Rikici ya ɓarke musamman ma a zukatan magoya bayan Abdul Jabbar, yayin da almajiransa suka fito suke ta kace na ce da kuma yunƙuri game da tada zanga-zanga da kuma tada fitintunu. Shi yasa masu sauraro muke so dan Allah da ku gyara zama tsab domin kallon bidiyon da za mu sako muku da kuma irin furucin da almajiran Abdul Jabbar ɗin suke cewa, da kuma yadda wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adam ta ce cewa za ta tsaya wa Abdul Jabbar tsayin daka sai ta tabbatar da cewa ba a yanke ba a rataye shi ba kamar yadda kotun baya ta ba da umarni. Duk da dai a kotun baya ta yi umarnin cewa duk wani malukin da aka saki aka kama da sanya hannu ko kuma da tara tarzoma akan hukuncin da kotu ta yanke Abdul Jabbar, wata tabbas zai bakunce zuwa gidan prison. A kazalika muna ɗauke da wasu bidiyoyi game da irin furcin da malamai suka yi akan wannan hukuncin da aka yanke wa Abdul Jabbar, domin dubbannin malamai da dama sun tabbatar da cewa wannan hukuncin kisan shi ya fi dacewa da Abdul Jabbar sakamakon irin wannan munanan ɓatancin da yake da kuma cin mutuncin sabon manzon Allah. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyon, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Magana muke ji a ce aka kashe Dr. Abdul Jabbar Nasir Kabara akan me? Ya zage manzan Allah. An turun waye shegu saboda an muku shuru an zage wani manzan Allah. Wani manzan Allah aka zaga? Matsiyata, ina ma manzan Allah ya ce wani zage shi a kashe shi? An turu waye shegu saboda an muku shuru. Wallahi duba aka taba wannan malamin sai mu babbaka Kano gaba ɗaya. Wallahi na muku rantsuwa har da girman Allah, in aka taba Abdul Jabbaru sai mun babbaka Kano. Kai Ganduje, ka ci durun uwa ka. Ganduje, kai kun ci durun uwa ku duk malamai da suka sa a hannu a cikin batun Abdul Jabbaru ga, wallahi kun ci durun uwa ku. Wallahi sai mu babbaka Najeriya gaba ɗaya aka taɓa wannan malamin. Matsiyata, ina annabi ya ce in wani zage shi a kashe shi? Ɗan durun uwa don ma muku shiru. Kai ɗan Ashabul Kahfi, ba ruwanmu da wani batun wani zaman lafiya. Zaman lafiya ta ci durun uwata. In dai ba zai da wannan mutumin a kai ba ma ba mu so adalci, ba ma so adalcin. Idan za a ce za a taɓa wannan malamin, na muku rantsuwa da girman Allah sai mun babbaka Kano gaba ɗaya. Allah, a kashe Abdul Jabbar a bar wani matsiyaci, wani malami za a bari a Kano in aka kashe Abdul Jabbar? Idan Abdul Jabbar ya mutu, wani malami ya saura a Kano? Wani malami? Matsiyata, kai Ashabul Kahfi na.
Wannan dai shine wani bidiyon da muka tsinto inda wannan matashin ya fito yana cece kuce da kuma cika kumfan baki akan hukuncin da kotu a jihar Kano ta yankewa malamin nasu wato Abdul Jabbar a bisa samunsa da laifin ɓatanci ga fiyan halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Tabbas dai dubannin malamai sun magantu, kuma kazalika dubannin malamai game da dubannin al'umma sun jinjina gwamnatin jihar Kano da maka Abdul Jabbar a kotu. Kuma kazalika al'umma da dama suna bayyana akan cewa ba abin da ya fi musu daɗi kamar yadda gwamnatin jihar Kano ta ba wa malamin dama domin ya gabatar da hujjojinsa da kuma guraren da aka yi wannan rubutun da yake wa innan furucin ɓatancin ga fiyan halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Malamai da dama daga faɗin jihohin ƙasar ta Najeriya, musamman ma yankunan arewa, sun yaba da hukuncin da aka yanke Abdul Jabbar hukuncin kisa ta hanyar rataya. Sun ce cewa tabbas gwamnati ta nuna ta isa akan kowa, ko da kuwa kana da magoya baya baka fi ƙarfin ka taka doka a take ka ba. Balantana kuma wannan dokan da Abdul Jabbar ya take doka ne fa da ke ƙarƙashin jagorancin addinin Musulunci. Kazalika malamai sun bayyana akan cewa duk wanda yake tunanin wannan hukuncin da kotu ta yanke Abdul Jabbar ba a yi adalci ba, to fa tabbas wannan mutum ba fa lalle ba ne idan cikakken musulmi ne, ko kuma ya zama dole a binciki imaninsa idan ma yana ikirarin cewa shi musulmi ne. Ga wasu ƙananan misalai: ko kansilan unguwarku, ko iyayenka, ko sarkin garinku, ko shugaban ƙasar ƙasarku, ko gwamnan garinku, ko dai wasu masu muƙami, idan wani ya zage wani daga ciki, ba fa lalle ba ne a tsaya a zuba masa ido, dole sai inda ƙarfin mutum ya ƙare. To ta ya za a ce cewa malami kamar Abdul Jabbar ya fito ya dinga ɓatanci ga fiyayen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kuma a ce cewa ba za a hukunta shi ba? Har wasu ma sun fito suna cewa Malam Abdul Jabbar ya fi malaman Kano da kuma gwamnatin jihar Kano son manzon Allah. Sai dai kuma dabbannin al'umma sun ce cewa kawai wannan duk faɗa ce, domin duk malukin da yake son ka bare faɗa wata mummunar magana a kanka ba. Yasa masu sauraro muke so don Allah da ku yi nazari da tunani da kyau. A misali, idan mutum yana son ka, shin zai dinga aibata ka, yana zagin ka, ko kuma ya dinga faɗan munanan abubuwan ka? Ta yaya za a ci cewa idan Malam Abdul Jabbar yana son manzon Allah kuma zai fito ya dinga aibata manzon Allah, yana faɗan wasu miyagun maganganu akan fiyan halitta da kuma sahabbai? Malamai sun ce cewa tun kusan sama da shekara 15 baya Abdul Jabbar ba shi da wani abin yi in banda cin mutuncin malamai game da zagin sahabbai. Ya kai ya kawo ma har ya koma yana ɓatanci ga fiyan halitta. Malamai sun bayyana akan cewa da kuma gwamnatin jihar Kano, musamman ma tattaunawan da aka yi wanda jiya muka sako muku fito akan wannan tashar tamu, da aka tattauna da kwamishinan shari'a da kwamishinan harkokin addinai na jihar Kano, wato Baba Impossible, da ya bayyana akan cewa dama ba waɗanda za su fito su dinga maganganu akan wannan hukuncin da kotu ta yanke Abdul Jabbar sai dai idan 'yan Shi'a, domin tabbas 'yan Shi'a su ne suke tunanin cewa ba a yi adalci ba, sakamakon su ma dai suna zagin wasu sahabban. Masu sauraro, muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma akan rahotannin da muka watsu muku akan wannan tashar tamu mai albarka, akan irin hukuncin da kotu ta yanke Abdul Jabbar, da kuma bidiyoyin da tun farkon lokacin da aka gabatar da Abdul Jabbar a kotu, da muƙabalar da aka yi da shi na farko, da muƙabalar da aka yi da shi na biyu, da kuma yawan zaman da kotu ta yi game da tura shi gidan kaso har zuwa kawo yanzu da kotun ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Sai dai kotun ta ba shi wa'adin kwanaki 30 kacal, wanda a yau wa'adin bai fi saura kwanaki 23 suka rage ba da ya ɗauka ƙara, ma'ana ya yi appeal. Matuƙar in ba haka ba, to fa ya zama dole za a rataye shi, ma'ana za a kashe shi ta hanyar rataya kamar yadda kotun ta ba da dama. Sannan za a tattara littattafansa a tura zuwa baitulmalin gwamnati domin al'umma su gani su karanta su tabbatar da cewa rubutun da yake a jikin littattafan da Abdul Jabbar yake amfani da su ba wai yadda fasaran yake fasarawa ba, kawai yana fasara ayoyin ne da kuma hadisan zuwa ina yi son zuciyan domin ya tara magoya baya gami da jefa magoya bayansa cikin bata da kuma sanya su a cikin shakku gami da sa musu addini ya dinga rauni a cikin zukatansu. Shi yasa alƙalin ya sa a tura takardun wato State Library da ke nan jihar Kano domin al'umma su karanta su tabbatar da cewa Abdul Jabbar ba a daidai yake fasara wa'innan hadisan da kuma wa'innan ayoyin da suke cikin littattafan da ya fiye amfani da su ba. Haka zalika kotun ta yi umarni akan cewa duk wanda ya fito ya tara tarzoma akan wannan hukuncin da aka yanke Abdul Jabbar ta hanyar rataya yake tunanin ba a masa adalci ba, to za su iya zuwa su ɗauka ƙara. Matuƙar kuma ka ce za a tara tarzoma, to kamata a kamo wannan. Kamar yadda kuka ga bidiyon da muka fara sako muku, kun dai ji irin farcin da yake yi akan gwamnatin jihar Kano akan matakin da ta yanke wa Abdul Jabbar Kabara akan samunsa da laifin ɓatanci ga fiyan halitta. Yadda shi Abdul Jabbar ɗin ya ce cewa baya neman afuwan kotu domin yana tabbaci akan cewa shi fa babu wani laifin da ya aikata wa kotu aka yanke masa wannan hukuncin, domin tabbas wannan hukuncin da aka yanke masa zalunci ne. Shi ya san cewa babu wani ɓatancin da ya yi, don haka baya neman sassaucin alkali, kuma yana da tabbacin cewa zai je gaban Allah da girma, kamar yadda Abdul Jabbar ɗin ya bayyana wa alkali a gaban kotu. Sai dai malamai sun ce cewa wannan farcin Abdul Jabbar ba fa jarumta ba ne. Matuƙar idan aka ce ka ɓatanci ga fiyan halitta, ko da kuwa sharri aka maka, kamata ya ka sa hannu aka kana kuka kana ihu kana katu ba wai ka dinga cika baki kana nuna magoya bayan kai jarumi ba ne. Ka zama jarumi a duniya, ka mutu kuma sai inda hali yayi, domin can lahira fa a tuba.